Kaki. Kawai na a wani a taimun gafara sa ban ga ƙaho ba. Ba wani wanda ya isa ya buɗe ido. Nobody people can buɗe mun ido. Ni na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba. Kuma za a wannan dai a zo a yi abin da za a yi, ba za a wannan ɗira ba. An ce za a kawo kuɗin nan tun ran farko. Garan ma kwana nawa aka kata ta ƙare. Za a zo a rena mun hankali a mayar da ni ɗan ƙauye. Kina ina ne zaki wani shiga ciki ki wani kundume. Allah. Kina ina ne wani shiga ɗaki kin wani.
Wai ni mai gida me aka yi maka ne? Tun ɗazu sai faɗa kake yi. Me aka yi maka?
Faɗan nake so in yi. Ai abin da za a yi a kaina. Duk abin da kika ga dama ki. In ke kike aure na ba ni nake auren ki ba. Saboda an rena mutane hankali, an rena mun wayo, an mayar da ni ba gidaje dan ƙauye, an ce za a kawo kuɗin nan har yau.
Mai gida ka yi haƙuri. Tunda sun ce za su kawo kuɗin nan ai za su kawo ko?
An ƙi haƙura.
Za a kawo, gajen haƙuri ne da kai, za a kawo tunda sun ce za su kawo za su kawo.
Ke ni fa baki ji. Baki ji ma kan na ma gaji da zama da ke. Dan haka ma na sake ki saki ɗaya, biyu, uku.
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wanda irin tafka tafka ce haka ta rahin hankali.
To ina ruwanka? Gidanka kona an sake ki. Na sake ta saki ɗaya, biyu, uku. Ni na auro ta, ni na nemo kuɗi na je na auro ta, ba kai ka auro mun ba, ba yanda za ka yi da ni. Matarka ko matata, iyalinka ko iyali na. Banda tsugudidi da munafunci me i kawo ka sha'anin ma'aurata. Na sake ta, duk abin da za ka yi ka zo ka yi.
Ke, ki haƙuri ki ƙyale shi.
An ba za ta haƙuran ba. In kin haƙura Allah ya tsine miki albarka.
A ke baka da hankali wallahi.
Kai ne ba matarka ce?
Kai, Allah ba Allah ba kai mun duka bi ba.
Allah sarki. Allah.
Allah ba za ka yi mun duka bi ka zo ka saki mata ta kuma saboda ba dan mutunci ne kai ba ka zo ba za a gama ka ji ba.
Ka biyo ni har gida ka ketan haddi kuma ka mare ni.
An keta ma haddin.
Ka biyo ni har gida ni zaka nuna tsohon dan daba ne kai.
Haddin banza irin.
Ka kawo uwan kai aure.
Kan wannan anya ba da fulaya gidan ba. Kuma wallahi zan ɗau mataki akai. Ni na san duk inda zan ma hauka. Allah baka san Hitler mayakin nan ba. Za ka ga hauka. Kai in baka kuɗi ba ni zan ga kuɗi da idona. Billahi mutuncin ka zan gani. Kuma sai na gama zuwa na aure zan sa gidan naka wuta.
Mai da ni gida jallar rabbana gunda nake nuna.
Kai. Kai tage. Wannan mota suna taka mana. Kullun kana gareji? Ni wallahi na fara gajiyar wannan mota.
Okasha kenan. Ka san ita rayuwa lissafi ce. Kuma yanzu dole rayuwa sai ana mata economic ta bature. Sai kana mammatsi abubuwa saboda ina karɓar kiɗa wallahi.
Amma dai kai ka gode wa Allah.
Ya alhamdulillah.
Wayan tambaye ka mana. Wai matar ka ba ta ce gidan Alhaji Nura Maraɗi ba?
Ita ce matata ce.
Kuma kake cewa rayuwa sai a hankali?
A to ya zan.
Shekaran jiya fa daga an doke ta a mota fa. Wata zungureriya sabuwa. Ka dinga ɗauko ta kana huta ma rayuwanka mana. Sai ka hauta.
Ita matata?
A matarka ce fa.
A ina ka ganta, ina ka
A nan gidan Alhaji wajen 'yan babura, wannan dogon benen?
Nan gidan nan, yalan gidan nan?
Kware kuwa.
Inda masu ataɓa suke faka.
Kware kuwa.
Haka ne, haka ne.
Ka ɗauko ta ka huta ma rayuwanka.
To,
Alhaji a tage motan fa.
zan dawo, zan zo zan karɓa. Eh, zan zo zan
Ha mana ni zan fita.
Yanzu fita za ka yi?
A fita zan yi.
Na Allah ka bari sai an jima.
A'a, ai yanzu na tsaya na ce zan zauna shi yamma ta mun ban je ko ina ba. Tunda an taɓa amarcin nan sai a haƙura haka a je kuma a ɗan nemo abin da za a ci.
Gaskiya da ka bari.
A'a, ƙarfe 5 zuwa 4 zan dawo. Ana yin la'asar zan dawo gidan nan.
karɓa. Ubangiji Allah ya sa nan ne a?
Ka ban ko gida ka shigo ba sallama.
Amma dai kai ɗin nan macuci ne kai kuma azzalimi ne kai. Banza mai halin ƴan wuta.
Cutar da nema.
Yanzu kai a yadda muke da kai yadda aminantakan mu take tafiya, ni za ka yaudara ka je ka ɗauko min mata ka kawo nan gidan ka aje, ban san me kake yi ba. To ka tabbata wannan abun da kai mun sai na kai ƙarar ka kotu. Dan ba zan bari tafi a banza ba.
Amma kai ban san mahaukaci ne kai ba sai yanzu da kake wannan magana. Ta tabbata kai mahaukaci ne. Ka ce za ka yi karata kuma ni ki kamata ma ne karaka da ka ban ko gida na ka shigo ba kai min sallama ba.
Tunda ne mahaukaci ne ni ba?
Yau mai gida?
Eh.
Kanin babana ya aiko da miliyan 10 yau da safe ya ce a baka ka ƙara hannun jari.
Sarki ina gode sosai wannan.
Kai haba. Wanda irin mahaukaci ne kai?
Dan kwata
Kanin mahaifinta yi min kyauta kuma ka ce kai yawa.
Ka zo ka samar da matata.
Ya za ta ce kanin babanta ya turo da miliyan 10 a ba mijinta ka ce ba ni ba? Tana da wani miji sama da ni?
To wannan matata ce, ni na je na aure ta, kuma ka sake ta kuma na aure ta.
Mai gida, bari in koma ciki in je in maka girki, in girka maka abin da ka fi so.
Ki je ki dora. Eh, zan dawo saboda yanzu gwaggwa su gwaggwa da za su zo, kar su zo a rasa abin da za a ba su a gida.
Gwaggo ba? Gwaggo warka.
Mahaukaci. Ni yanzu zan fita, ka zauna duk wanda zaka ci a gidanka ci.
Allah wannan bai Allah hannu da na je na auro ta saboda ina son na samu wani da shi ne kai zaka zo ka.
Idan kyautata wa Nijar zaka yi, ai ba ita zaka aura ba. Dan ka burge Nijar, shugaban kasa zaka aura.
To ai namiji ne, namiji na auren namiji ne, banda mahaukaci ne kai. Banda mahaukaci ne kai.
Zan fita, in na fita ki sako su, police dog nake kiyo. Kuma in suka same ka a nan Allah ya san ka tattara ka.
Wai irin karen nan Allah ni zan fara fita wallahi. Wallahi ni zan fara fita.
What? Mahaukaci. Allah ya na ganye gaba ɗaya wani iri. Irin hukan nan ne dan wuri, irin mai zubin wawayen nan. In ya buɗe baki Allah ya ga kamaye. Ah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sannun ku dai. Manyan bakin ku haka?
Eh.
Sannun ku dai. An zo lafiya? Ya aiki?
Alhamdulillah.
Yawwa.
Yawwa.
An dawo. Wato da farko ni sunana Dr. Tage.
Ga sunana Dr. Ilu.
Wato ita wannan ita ce Queen Elizabeth.
Ƙwarai kuwa.
Wato ita ce wadda ta yi karatu a Norway, ta je Germany, ta je Uganda, ta zo Liberia, ta je Libya, ta yi karatun kwantar da tarzoma. Wato mu ɗin da kake gani mu ne gwamnati ta ɗauki nauyinmu, aka biya mu kuɗaɗe masu tsoka muka je muka yi karatun lafiya domin mu zo mu taimaki al'umma jama'a na gari waɗanda musamman da ba su da galihu.
Ƙwarai kuwa.
Baba, kana fitowa muka gane kana da matsala.
Wace matsala kuma?
Kana da jinyoyi waɗanda yanzu likita za ta gaya ma me yake damun ka, sannan mu ko mu sharaɗanta ma abin da ya kamata ka yi.
Kana tare da cutar dabbobi a tare da kai.
Haba yarinya, cutar dabbobi kuma?
Sosai.
Inna lillahi wa
Kana da animal virus.
Yawa.
Cutar dabbobi kuma?
Eh, da turanci kenan. Animal Adansonia digitata virus.
Yawa. Kuma billahi in ka kwan uku ba aikin ta mutuwa za.
Sunan cutar kenan.
Mutuwa za ka yi.
Wato ala ayi hali yanzu dai kaga sai mun sa maka doka. Zaka daina cin zaki, zaka daina cin gishiri, zaka daina cin magi, zaka daina wannan, sannan zaka daina cin naman rago, tinkiya, ɗawisu, talotalo, agwagwa, kai duk abin da idan ci nama.
Ƙwarai kuwa.
Zaka daina ci. Sannan zogale ma mun haramta ma ka ci zogale, mun haramta ma ka ci rama.
Eh wallahi.
Sai dai ka samu kamar naman muzuru.
Eh.
Muzuru kuma yaro?
Ko na gafiya ka rinka ci. Wanda yanzu likita na alluran nan.
To in dai haka ne, ku shiga lungu da saƙo na unguwan nan. Kowane ne babba da yaro, ku yi masa wannan allurar.
Juyo.
Babai mun kai.
Mulamulan.
Rike mun shi.
Move your body, dan matsa. Dan matsa. Ka shige.
Na lime.
Kutta kude.
Na lime. Na lime wallahi.
Baba lafiya ta samu.
Ai, a nake daɗe.
Ai, ƙyale shi da kai ba shi je kan ai lafiya ta fi samuwa. Baba sai a shiga gida a ce ai ma ruwan zafi.
Yawwa, a shiga gida baba. A shiga gida.
Eh, a shiga gida baba a ce ai ma ruwan zafi.
A tafi a hankali baba.
Eh, ai ma ruwan zafi ba ni wannan. To kaga mun gama wannan jihadin.
Yanzu gida gida za mu bi.
Mun ceci rayuwar shi.
Mun kai yanzu da a ce ya kwana ko ya mutu ko ya daina haihuwa.
Wallahi.
Mu tafi.
Da a ce animal diseases ta kama shi.
Wallahi.
Wanda a yi masa wannan.
Wallahi.
Ko kai ma zan buga ma ɗaya ne.
A ai na barki.
Allah ko?
Eh wallahi.
To mu je mu je mu je mu je.
Ina za mu Nan za mu.
Nan za mu.
Za mu je ba mu je gari gari ba.
Yawa.